Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin mace, babi na 64. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsane inda muka ji Taj Baita yana cewa, "Radayya, da gaske kin yi aure da ciki kuma na ustaz ne?" Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Taj bai san me ke faruwa daga ɓangaren Radayya ba, sai ji kawai ya tafasa gigitacciyar ƙara, kiran kuma ya katse. Ustaz da ke zaune laptop a gabansa yana duba wani muhimmin saƙo da Muhammad Hassan ya turo masa. Kawai ya ji ihun matarsa, cikin sauri ya miƙe. Yana addu'a ya nufi wajen kwance, ya same ta ko motsi ba ta yi, jini na zuba ta kasanta. Bai tsaya jiran komai ba ya shiga kiran ambulance. Kafin su ƙarasa ya zira kaya ya sunguce ta sai ambulance. Bayan wasu awanni, girgiza kai kawai yake, idanuwansa da suka nutsa ciki sosai, sannan kuma ba za ka tantance yanayinsu ba, zuba suke akan wanda yake tsaye a gabansa. Shi kansa wanda yake tsaye ya firgita da yanayin ustaz, ya san halinsa idan ransa ya ɓaci. Please, ka saurare ni, ka yi min kyakkyawan fahimta. Ni ban san wanda ya saka madan ta shiga wannan halin da take ciki ba. Kawai dai na san ana buƙatar ganin ka a gida. Na tsani ƙarya. Why? Yanzu mu je asibiti mu ga halin da take ciki. Tajuddin Baita, ka jima baka ga rikici na ba ko? Matata ta wuce, babu ruwanka da na je wurinta ko akasin haka. Firstly, ka kira matata without my permission. Secondly, ka ce mata wani abu wanda ya sa ta firgita. Lastly, ka shigo jirgi ka zo mini nan. Explain why, menene? Call down mana please. Call down. Astaghfirullah, Allah ka yafe mata Tajuddin. Muryar Ustaz har shakewa take yi, ta ya buɗe baki zai yi magana ya ji saukar wani mari a fuskarsa. Kana ya kuma jin wani. Muryar da ya jima bai ji ba ya ji ta masa amo da kuma amsa kowa a kunne. What is going on? Me ke faruwa? Don't let me repeat myself. Your wife ex-husband. Taji ya ce yana riƙe fuskarsa sosai, marin ya rasa shi saboda a hungunce mare shi. Shirin Ustaz na nufin ƙarin bayani, nan da nan Taji Baita ya zayyana masa komai da ke faruwa. Ustaz ne ya yi murmushi kawai ya nufi wajen freezer ya ɗauki ruwa mai sanyi. Ya ɓalla gorar ya shanye ta ya cillar da roba. Murmushi ya sake saki, ba za ka taɓa cewa ya damu da maganar ba ko kuma maganar ta shige shi. Musamman furucin Baba Ƙarami na cewa zai ɗaure shi. Wai ciki ya lalata ‘yar jaririyarsa. Shi kuma nasa salon kenan. Da can cikin zuciyarsa kuwa naman wajen rawa yake yi, gumi ne ya lulluɓe zuciyar. Har hucinta yake ji a makoshinsa, wani irin firgitaccen yanayi ne ya rufar masa. Ɗanzanan zazzaɓi ya nemi ya rufe shi. Sake durƙusar da kansa ya yi ganin idanuwansa na rikiɗewa, muryarsa na rawa ya ce, "Tafi. Ta yaya zan barka cikin wannan yanayi?" Gaba ɗaya Ustaz ya juyo kan Taji yana sake yin wani murmushi tare da ɗage girarsa duka biyun ya girgiza kai ya ce, "Allahumma ya hadika, Allah ya yafe maka." Tafiya suke yi har entrance, kana suka nufi hanyar emergency. Daga nan suka nufi ɓangaren ICU, ɗaki ne na musamman. A bakin ƙofar suka tsaya, shi kuma ya shiga ciki, idanuwansa ne sauka a kanta tana kwance. Bacci take mai nauyi ɗauke da drip a jikinta. Ga kuma ƙarnin jini. Sauke ajiyar zuciya ya. So wannan tashin hankalin da ya samu Shalele. Menene haka? Yanzu a wanne hali take? Dr. Lin da ya shigo tun ɗazu ne ya ce, "Kar ka damu, tana nan lafiya. Ɗan cikin ma yana maranta lafiya kalau." Da rashin fahimta MB Ustaz ya kalli Dr. Lin. Gane haka ne yasa Dr. Lin ce wasa. Allah ya kiyaye cikin bai bi jini ya gudu ba. Bebin yana lafiya, ita ma matarka tana nan lafiya. Kallonsa kawai Ustaz yake yi, Dr. Lin ya bawa Ustaz wani fayil ya ce, "Matarka tana ɗauke da ciki." A zaune yake amma bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba, da wani irin yanayi na firgici da farin ciki. Duba wajen positive yayi. Ya dubi Dr. Lin da ke murmushi, baturen likita kenan. Duk hasken shi amma Ustaz ya ɗara shi haske. Tunanin Dr. Lin ko baya jin irin nasa yaren ne ko Larabci yake ji. Ustaz ne ya damƙe hannun Rudayya sosai ya haɗe fuskar waje guda ya kasa magana. Sai wani haɗaɗɗen kiss da yake mata a gefen kumatunta. Wani irin hawayen farin ciki ne ke gudu a kan fuskarsa. Sumbatar goshinta yake yi da kumatunta da ƙyar ya ce, "I love you, my Tina. Allahumma barik. What a love." Murmushi Ustaz ya mance damuwarsa ya rungume Dr. Lin. Wani irin farin ciki yake ji yana shiga dukkan ƙofofin zuciyarsa. Allah alhakamu wanda komai nasa yake a tsare. Ya ƙara tabbatarwa rabon Little Bilal ne ya haɗa Zamir da Rudayya. Haka kuma wannan rabon ne ya saka suka rabu ta dawo gare shi. Rabo ajali haka ko mutuwa ce, duk inda ya je sai ya dawo wajen mutum inda rabonsa ce.
Wata ba ta haifar ɗan wani amma tana auren mijin wata. Haka rubutacce ne a Lauhil Mahfuz, Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye a aurensa da Radayya. Ko ma menene, yana fatan kawai zama tabbatacce wanda mutuwa ce za ta raba. Ustaz ne ya dinga murmushi shi ɗaya, hannunsa riƙe da na Radayya, ya mance batun Taj baita da na Zamir. Komai ya shafe a zuciyarsa sai Radayya da abin da ke cikinta. Idan ya lissafa daidai, babu mamaki tun a ranar budurcinsa Radayya ta samu rabo, ƙwallonsa ya isa ga raga, haƙarsa ta cimma ruwa. Cikin dare ta farka jikinta lafiya ƙalau, amma da kuka ta farka. Ustaz da ke ƙasa a saman dadduma ne yana sallah da addu'o'i ya miƙe nufi wajenta. Tana jin ta a kusa da shi, ta fuske ƙarar ruwan da ke hannunta ta kankame Ustaz, tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Magana take sanyi amma ta kasa. Ganin hakan ya saka shi shigar da ita jikinsa ya rungume. Kana yana bubbuga bayanta. Abi, ka yafe min, ka yafe min Abi. It's okay, my Tina. Na maka laifi Abi, ka yafe min, ka ji tausayina. A banza yake jin maganar tata. Ci gaba ya da rarrashin da ta fara sauke ajiyar zuciya, ya ɗago fuskar ta ya ɗora tasa a kai yana murmushi ya ce, "I love you, my Tina." Ya shafa cikinta ya ce, "Kin ji kyautar da Allah ya mana ko, my T? Za ki bani babies, ranar da nake jira ya zo. Tsayin shekaru babu adadi. Abin da nake fata da buri da kwaɗayi shine ki tabbatar ke jaruma ce. Kin amshi budurci na ba a banza ba. Now, let's celebrate together, wife." Ta lumshe idanuwanta tana jin ɗumin tafin hannunsa. A hankali ta zame ta kwanta a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Abi ya ɗaga mata gira, "Ka yafe mini ko?" Ya mata kiss a kumatu kana ya ce, "Allah ya yafe miki, ustaza." Shiru ce yi, can ta matsa jikinsa ta ce, "Thank you." A Najeriya kuwa sosai hankalin Baba Ƙarami ya tashi amma bai nuna wa Umma ba. Shi kansa Baffa yana ɓoye wa Mami komai. A ɓangaren Umma ta ci gaba da kula da Mardiya har wata rama ta yi. Kamar ita ce take laulayi. Ba da san nawa ta ƙarar ba, burinta kawai jikanta ya zo duniya. Idan kuwa jikan nan ya zo duniya, to a ranar za ta zuba ruwa a ƙasha. Idan kuwa har wannan jikan ya zo duniya, to a ranar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Kuma ta je ta dire wa Ridayya ta kalli jinin Ustaz a duniya. Ta san jaririn dole ya kasance kyakkyawa kamar Diya. Haka babban mutum, shi yasa tun wuri ta fara nema wa yaron maganin baki. Da Biba da Baffa kusan tare suka shigo cikin gidan, kamar za ta bige shi ta buɗe murya ta ce, "Ina yake ‘yar mutsiyata wacce bata san halacci ba? Wallahi kin yi kaɗan kuma kin jawo kanki masifa." Da Ami da Umma kusan tare suka fito, Ami ce ta tsalle ta dire ta ce, "Ho ho ho. Ai daman na san za a raina an saci zanin mahaukaciya. Har ni zaki ciwa amana? Na baki ajiyar kuɗi ki turmushe min da ke na gyatuminki ne? Daɗin kuɗin ai ba naki ba ne, kuma na cinye na ci banza." Ami ce ta da kicinya tana tafi da juyi ta ce, "A hayye yiriri. A yanzu kin ga mai gari yawa ya ko?" Biba na huci ta ce, "Ai baki ci lalas ba, har ni za ki kira wanda zan aura ki ce masa wai zaman kaina nake yi? Banza mai kwatan saurayin wata annamimiya." Magana Ami za ta yi Baffa ya hana ta, ya nemi waje ya zauna yana kallon wannan wasan yadda zai kaya. Dirama za ta kayatar da shi. Zaki suka dinga kunduma wa juna da tona wa kansa asirika. Kafin damba ya barke aka farke ƙarin gashin Biba. Ita ma Biba ta yi tsalle ta damƙo zanin Ammi, sai ga ɗan tofinta ya faɗo. Ta tsaga rigar sharaf, abubuwan suka bayyana kamar nono ya zube a kwalta. "Zaki cika zaka zaki, ni zaki wa tsirara mai yawo hotel hotel." Junaid ne ya saurin juyawa yayi Zuhura dariya kawai take yi mai ciwo. Mami na riƙe da Jiniyo, Zainura ce ta ce, "I have never watched a beautiful moves like this perfect drama in season final." Biba ta juya ta kalli Baffa ta kalli Mami ta ce, "Ita ce nan ta yi asiri ta aure ka, kuma ita ce ta yi asiri ka tsani Radayya. Saboda ta ji labarin zaka mallaka mata dukiya tun tana ciki. Wai ka zama munafikin miji, sannan ta yi asiri ka saki matarka Hajiya Fatima. A ranar da ka ƙwace Radayya a hannun Hajiya Fatima ka bawa matarka Ammi, to ranar jaririyar Abola ta ajiye ta a nan ta kwana, Muhammad Bilal ne ya ɗauke ta a wajen. Kuma ita ce ta ƙona wa Ridayya harshe da wuƙa bayan ta gasa wuƙar a gas ta yi jajir ta ɗora mata a harshe. Sannan ta fara bata maganin bacci har ya zame mata jinin jikinta. Sannan kuma ta fara mai da maganin na shaye-shaye. Shine ya taɓa mata ƙwaƙwalwa ta dinga amsar dukiya a wajenka. Kuma ita ce ta ɗauke tunanin Hajiya da mai ran ƙarfi." Sharaf suka ji faɗuwar abu, da sauri Baffa ya miƙe ganin Mami zuba a ƙasa. Ami ce ta dinga tsinewa Biba tana cewa ƙarya ne. Fitowar kenan daga lakca fuskar ta ɗauke da farin ciki, yau Abi da kansa zai zo ɗaukar ta da ya yi mata test. Kasancewar zai dawo daga Najeriya. Kusan watan guda a can, abubuwa da yawa sun faru a can bai faɗa mata ba.
Da ƙyar ta ɗago kanta, numfashinta take riƙewa, idanuwanta ya sauka akan Sadauki da ke tsaye cikin black suit. Ya yi kyau ainin, fuskar nan yalwace da wani irin murmushi na zallar so da ƙauna, wanda yake nuna tsantsar kewa. Wani abu na fuskarsa zuwa gare ta ya azabta ainin da rashinta. Ashe sa'a ce ta kawo shi Japan har yana complain ba zai zo ba. Radayya komai nata ya tsaya, zuciyarta take ji tana yawo a sama za ta faɗo. Sadauki ne ya matsa ya kashe mata ido ya ce, "I so much miss." Shiru ya yi, kalaman suka tsaya ganin turtsitsin ciki a jikinta. Masoyiya, Sadauki ya furta idanuwansa zuba a kanta. Ganin tana ja da baya, hannunta dafar da cikinta da ya girma sosai. Ƙara kusanto da kansa ya zuwa gare ta, tana ƙoƙarin juyawa ya gudu. Tana ƙoƙarin juyawa ta gudu ya saka hannu ya janyo ta zuwa jikinsa. Abin da ya masa iyaka tare da yi masa shamaki daga rungume ta ya saka shi saurin sakin hannun Radayya. Ciki shine abin da Sadauki ya gani har ya girma. Cikin haihuwa ko na cin abinci? Menene ya haɗa wacce zai aura da ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyar Sadauki ce ta fara rawa tana wani irin yunkura masa. Har makoshinsa yake jin numfashinsa. Ya sake buɗe idanuwansa da suka yi masa laushi ya zuba akan cikin da ke makale a jikin Radayya. Me yake nufi? Kin yaudare ni ne? Hatta kafafuwansa rawa suke suna neman gaza ɗaukar gaggan jikinsa. A karo na farko kuma kusan karo na biyu. Murmushi ne ya subuce masa duk da cewa idanuwansa a rana suke, tana iya hango yadda kirjinsa ke dagawa. Kallon Radayya kawai yake irin kallon da ke nuna "I love you so much." Har ya juya sai kuma ya sake tsayawa irin me yasa zai tafi ɗin nan. Why shall I do that? Radayya ce fa. Ba za a taɓa cin amanar shi ba. Ya aminta da ita aminta mai yawa, aminta da har zuciya da gangar jikinsa sai da suka shaida haka. Murmushi ya dinga yi shi kaɗai, bai san dalilin faruwar murmushin nasa ba. Shanshan, kin sauya idanuwa na sosai. Yana magana yana ɗan hargitsa sumar kansa alamar ya fara fita daga yanayin da yake na Hamza Isu a Sadauki. Ya zuba wa cikin Rudayya idanuwa domin tabbatar da abin da zuciyarsa ke ayyana masa. Idan cikin gaske ne, menene haɗin budurwar da zai aura da cikin haihuwa? What bring her here? Me take yi a Japan? Ƙara matsawa ya wajenta, ta girgiza masa kai irin na ya dakata ɗin nan. Stop it, stop it, Sadauki. Jikinta duka rawa yake da fargabar yanayin Sadauki. Marata ta sake riƙewa. Idan ta tuna cewa abi na hanya kuma kamar yadda ya ce, sai ta ji kamar abin da ke rayuwa a cikinta zai fito zuwa duniya ne. Bata san hawaye na fita daga idanuwanta ba. Sai ta ji saukar yatsan Sadauki manuniyar yana sharce hawayen da ya ɗigo. Dagowa ta kalle shi ya mata murmushi a hankali, numfashinsa na sauka da ƙyar a fuskar ta ya ce, "Wai Shanshan, wannan sabon yanayin fa bai dace da ni ba, na miki wani abu ne?" A tausashe Rudayya ta kasa cewa komai. Ba ta son haɗa idanuwa da shi, tsananin tausayin su ke addabar zuciyarta. Ta san ta wa Sadauki laifi kuma mai girma. Sadauki, ka fahimta mai, ta furta a fuske tana ja da baya. Ya bi ta ya ce, "Me zan fahimta bayan abin da na fahimta yanzu? Kin bar ni kin wofantar da ni saboda muradin ki yi karatu ko? Tunanin ki ba zan bari ki yi karatun ba ne ko menene? And wannan guje-gujen na menene eh? I'm sorry, I'm very sorry, Sadauki." Sorry for what? Zan jira ki ki dinga da zan jira ki, zan dinga dakon soyayyar ki kina nan din. Zan jira ki, zan dinga dakon soyayyar ki a nan ɗina. Ya nuna tsakiyar kirjinsa da tafin hannunsa ya ce, "Har zuwa ƙarshen numfashina. Ba ni ne nake son ki bari Dayya. Zuciya da ruhina da gangar jikina ne ke ƙaunar ki. Ba na son komai sai rayuwa da ke. So nake ki riƙe hannuna mu yi rayuwa tare. I am sorry Sadauki, ka yi haƙuri don Allah." Matsa kafaɗinta ya idanuwansa jajir ya ce, "What wrong with Shanshan? Haƙurin me? Na miki uzuri, na fahimci cimma muradin ki zan ki. Haƙurin me? Na miki uzuri, na fahimci cimma muradin ki. Zan jira, da gaske zan jira ki. So halitta ne kuma jarabawa ce na jarabta akan Shanshan. Kawai ni ina son ki. Ciki gare ni Sadauki, ciki ne da ni, haihuwa zan yi. Na haramta a gare ka Sadauki."
Ba kansa ne ya harba ba, hatta zuciyarsa sai da ta girgiza tana neman rabewa biyu a tsakiyar kirjinsa. Kalmar ciki ke masa yawo, komai nasa ya warware, kirjinsa na matse masa guri guda. Murmushi ya mai kama da na masu jin tatsuniya a fuska ya ce, "Ciki, wasan banza kenan." Girgiza kanta ta ce, "Da gaske nake maka." Tausasa muryar sai ya ce, "How, a gida an sani? A ina kika same shi? Kin san uban cikin naki?"
Shiru ta yi kawai domin tana da yaƙinin Sadauki ba zai fahimce ta ba. Tana kuma shakkar faɗa masa cewa ta yi aure ne. Cikin sunna ne a makale a mararta. Sadauki yana da naci da taurin kai. Kafin ta gama yanke shawarar abin yi, ta ji ya damƙo hannunta ya ce, "Ciki, Ridayya. Abin da ya kawo ki makaranta kenan?" "Ba za ka gane ba, Sadauki, please let go of me. Kar ka saka na shiga cikin fushin Ubangiji." "Fushin Ubangiji na nawa, Ridayya? Kin san me kika aikata? Zina fa. Har da cikin shege." A gigice ta ce, "Ba cikin shege bane, Sadauki, I'm a married woman. Ina da aure, ina rayuwa da mijina ne a wannan ƙasar, ba abin da kake tunani bane. Wannan dalilin yasa na baka haƙuri." Sakin da ya a karo na farko a rayuwarsa a gaban mace, idanuwansa suka zubar da hawayen da bai shirya zubar. Yin kansu ne kawai suke kuma iya idanuwanta ke hawayen ba. Yin kansu ne kawai hawayen suke zuba, ba iya idanuwansa ne ke hawayen ba, hatta zuciyarsa kuka take yi. Dafe kansa ya shiga kai da komowa a ganin. Ganin tunaninsa yana neman hijira ya saka Ridayya ɗaga ƙafafuwanta da ƙyar ta bar wajen. Tsakanin kiftawar mintuna ya juyo yana cewa, "Stop kidding me, dear. Ina son zuciya. Ki daina min wannan wasan, dear. Kina son zuciyata da buga? Da gaske na san ba za ki iya karya alƙawarin da kika yi mini ba. Idan dan nayi magana ne, ki yafe mini, na tuba, na ba Allah, na bi ki, Ridayya." Shiru shi kaɗai yake kiɗansa da rawarsa. Ita babu ita babu inuwarta. Da sauri ya rufa mata baya domin ya san wasa take masa. Bata ko ganin gabanta, a haka take tafiya, hannunta duka biyun riƙe da cikinta. Hawayen tausayin Sadauki ne yake tsaya mata. Sama sama take jin karar hon a bayanta, a hankali kuma motar ke tafiya tana bin sawun kafafuwanta. Jin hakan ya sa Ridayya matsawa gefe domin bawa motar hanya. Ita ma motar tsayawa ta yi a gefe, bai jira an buɗe masa ba, ya buɗe da kansa ya fito. Jikinsa sanye da brown ɗin suit mai kyau ya fito da kafarsa. Jikinsa sanye yake da brown ɗin suit mai kyau, fitowa ya da kafarsa ya fito. Hannu ya ɗaga wani ya dakata, slow yake tafiya har ya cin mata. Ƙamshin turarensa da ta ji ne ya sa ta tsaya, ba dai ta juyo ba sai da ya ƙaraso. Dan taɓa kafaɗar ta da sauri ta juyo tana goge hawayen fuskarta ta ce, "Abi." Ɗaga mata gira ya duka bin idanuwansa nutsa a kanta da ƙyar ya yaƙi da zuciyarsa wajen dakatar da kukan da ke ƙirƙirin. Da ƙyar ta iya yaƙi da zuciyarta wajen dakatar da kukanta, ta ƙirƙiri murmushi ta aza a fuskarta tana matsawa wajen kusa da MB. Ganin a gaban jama'a tana neman shige masa, ya saurin kama hannunta yana bata side hugging tare da tafiya da ita a hankali har izuwa wajen mota. Key ɗin da ke hannun John ya amsa ya basa umarnin neman abin hawa, ya buɗe wa ya gaban motar ta shiga. Kana shi ma ya shiga, bakinsa ɗauke da addu'a ya fara driving. Kai tsaye gidansu suka tafi wanda yake Japan ɗin. "Ni fa ban ɗauka da gaske yau zaka dawo ba, Abi." Bai ce mata komai ba, ya dai juya ya kalle ta. Ganin yau halin ya motsa ya saka ta shiru. Can ta ce, "Ya hanya, ka dawo lafiya? Ya su Umma?" "Ami, baba ƙarami da baffa." Bai amsa ba sai sautin karatu. Bai amsa mata ba sai sautin karatun Qur'ani da ya karo yana lamshe idanuwansa. A hankali kuma yana tuna yanda ya riski a hankali kuma yana tuna yanda ya samu Sadauki da Ridayya, domin ya gane Sadauki sosai tun a gidan Starch da yanda yake riƙe mata hannu da ƙoƙarin rungume ta da yayi. Cije bakinsa ya saki wani numfashi a ƙasan zuciyarsa. "Allah ya fi miki, ustaza." Sadauki ikon Allah ne kawai ya kai shi hotel ɗin da yake zaune wajen abokinsa Riyad. So yake ya auna maganar Ridayya a ma'auni na hankali, amma sam ya ƙi gamsuwa da maganar. Dole ya yaƙi da zuciyarsa ya sake ganin Ridayya. Dole ya yaƙi da zuciyarsa domin ya sake ganin Ridayya a wannan karan. Ƙafarsa ƙafar Ridayya zuwa Najeriya. Zuciyarsa gaba ɗaya ciwo take masa. Yana jin wani irin abu da ke shirin faruwa da shi. Wayarsa ya ɗauka ya shiga duba pictures ɗinta, a hankali yake bin baƙar fuskarta da kallo fararen idanuwanta masu kyau da tsari. Ga wasu irin abu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga wani ingantaccen magani na wanke dattin mara, sannan kuma ya kori toilet infection, wato sanyin mara wanda kuka fi sani da ciwon sanyi. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar su gurɓacewar al'ada, rashin ni'ima, ɗaukewar ni'ima, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, tsatstsagewar gaba, fitar farin ruwa, rashin haihuwa, jin zafi a lokacin saduwa, ɗaukewar ni'ima a lokacin saduwa, buɗewar gaba, tusar gaba wato ki dinga jin iska tana fita daga gabanki, bushewar gaba, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa, rashin gamsuwa a lokacin kwanciyar aure.
Domin idan har mace tana fama da ciwon sanyi, ba za ta taɓa sha'awar wani ɗa namiji ba. Sannan kuma idan har mijinta yana saduwa da ita, ba za ta taɓa jin daɗi ko gamsuwa ba. Sannan shi ma mijin naki ba zai taɓa jin daɗinki ko gamsuwa da ke ba. Wannan maganin sanyin sahihi ne kuma ingantacce ne wajen wanke dattin mara. Akwai masu fama da rikicewar al'ada ko kuma ɗaukewar al'adar ma gaba ɗaya, duka za su iya amfani da wannan ingantaccen maganin. Sannan ga masu fama da rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin gamsuwa, duka za su iya amfani da wannan maganin. Domin da zarar mace ta yi amfani da wannan maganin, za ta dinga jin wani sha'awa da ruwan ni'ima yana saukar mata, ita kanta za ta san cewa ta samu lafiya. Ga masu buƙatar wannan ingantaccen maganin na sanyi, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira ta wannan nambar wayar. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanen Najeriya za su same ni ta wannan nambar 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba za su tuntuɓi wannan nambar 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92. Ga mutanen Nijar kuma za su iya tuntuɓar wannan nambar 081 42 80 0199. Shi ne 08142800199. Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Na gode.